To masha Allah, masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da muke da baƙi daban-daban da suke shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari. To na san dai da yawan ku kun saurari yadda muka kasance da wato al'ummar da muka tattauna da su a cikin wannan shiri da dama, musamman waɗanda suka shigo domin bibiya da muka yi daga gare su, wanda kuma alhamdulillahi dai duka dai zaka ga bakin gwargwado an samu ci gaba, wanda muke fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaro mana ci gaba da dukkanin al'ummar musulmi da kuma masu sauraro baki ɗaya. Kuma yau insha Allah, kamar yadda sanarwa ta riga ta gabace mu a makon da ya gabata, mun faɗa cewar za mu shiga sabon labari, kuma yau ɗin ma dai ta jiyan ta jiya ce. Za mu tattauna da wata baiwar Allah ce wacce ta shigo ita ma domin ta ba da labarinta. Da fatan za a kasa kunne a bibiyi labarin kamar yadda ya kamata, domin dai a ƙarshe sai kun bibiya ne kuke iya fito mana da ɗimbin darasin da yake ciki. Mu'azu Musa Ibrahim a wannan ɓangare nake cewa ku biyo mu domin mu tafi wajen ita wannan baiwar Allah mu ji taɓin gishiri game da labarinta. Duba dai da al'adar shirin, duk wacce ta shigo ko ya shigo yana taɓin gishiri, ma'ana dai ya fara ba mu turke game da labarin nasa. Baiwar Allah, barkanki da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari.
Barka ka dai Malam Ma'azu, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya lokaci, ya sanyi sanyi?
Alhamdulillah. To ga ki kin shigo cikin shirin Duniya Labari, menene turken labarinki?
To farkon dai labari na abin da zan ce dangance da 'yan ta'adda.
'Yan ta'adda.
Eh, ni misali mutumiyar Zamfara ce.
Ke mutumiyar Zamfara ce?
Eh, ni
Asalinki mutumiyar Zamfara ce koko daga wani waje kika tafi Zamfara?
A asali na daga Katsina nake, amma dai komi da komi a Zamfara yake tunda a can aka min auren farko.
A Zamfara ɗin.
Eh, a Zamfara.
Don haka an ga jiya an ga yau kenan.
Eh, kuma a can nake har inda yau take, sai yanzu da matsala ta ɗan sa muka baro garin.
To, masu sauraro, kun ji yadda ita wannan baiwar Allah, 'yar Katsina amma mazauniyar Zamfara, ta gaya mana cewar ƙalubalen tsaro da suka tsinci kansu shine ya sa ta shigo cikin wannan shiri na Duniya Labari, wanda kuma idan kuka biyo mu za mu ji ina ne aka haihu a ragayar, kuma duba da yadda ta ce ma yanzu da haka fa ta baro garin, watakila duk dai saboda wannan matsala. Mu'azu Musa Ibrahim nake cewa da fatan za ku kasa ko tsare domin sauraron wannan labari kamar yadda muka fara ji a daidai wannan lokaci. To kin ce a labarinki ya danganci matsalar tsaro. Me ya faru ne a matsalar tsaron a farko-farko?
To abin da dai zan iya kiran musulmi a kai shine a bi a hankali. Saboda misali su mutanen nan da kake ganin su, akwai matsalar rashin tsaro, amma suna da wani abu wanda ba a san da shi ba har yanzu.
Menene abin?
Suna da sirri. Don Baka isa ka san za su shigo inda kake ba.
Sirri na me?
Sai dai ka gan su kwatsam.
Baka isa ka gani ba ko ka ji labari?
Baka isa ka ga za su zo ba ko ka ji labarin za su zo, sai dai ka gan su kwatsam. Ka ga ko yadda duk kake da shiri sai an samu galaba a kanka.
In dai aka zo maka bagatatan.
To ka gani, shi yasa nake cewa tun da Allah ya kawo ni yanzu da rabon aji ne, abu a hankali. Ba
Ma'anan da rabon ajiki, menene da rabon ajiki? Da watakila sai dai wata ce za ta zo ta bada labarin nan?
Da rabon aji ni mana, tun da ina na ga abin nan ɗin da zan zo in bada labari, wannan gudu da muke yi mu tsallake da ƙyar.
A matsayin ki ta mace?
Kai, dole ma a matsayina na mace in na ga wahala ai dole in gudu.
Amma menene farko, duba da kamar yadda mun tattauna da ke a bayan fage cewar kin daɗe a wannan gari. Farko game da wannan matsalar tsaro da kika yi maganar, wanda shi yasa kika shigo cikin wannan shiri. Akwai abubuwa da yawa wanda mun tsallake, amma kuma kika ce ke labarin tsaro ɗin nan zaki bayar. Farko kina garin ne wannan al'amari ya fara iske mu, duba da akwai wanda a baya ya zo ya ɗan bada labari, sai dai kusan bai kai ki shekaru ba ne, watakila bai ga abin da kika gani ba.
To gaskiya inda ma muke cikin lungu, gaskiya shi ba a lungu yake haka ba.
Shi wanda ya zo ya ba da labarin.
Eh, fi sabilillahi.
Amma kin saurari labarin nashi?
Na saurare shi sosai gaskiya.
A cikin labarinsa akwai wani abu ne wanda kike ganin ya rage, ko kina ganin kin fi shi sanin labarin abin da ke faruwa?
Gaskiya shi ma ya faɗi abin da ya gani. Ai ka san yanayi yanayi ne, su abin da suke gani wajajensu daban, mu kuma abin da muke gani wajajenmu daban. Amma misali ai duk yanki ɗaya ne.
Da yankin da yake da yankin da kike?
Eh, gaskiya duk yankin mu ɗaya ne.
Wani yanki kike ke? Tunda a baya in ban manta ba kamar ya ce suna yankin ina ne? Ɗan Sadau ne ya ce ko ina ne? Ko ina ne ya ce?
Eh. To kaga su suna can wajajen Ɗan Gulbi kenan.
To.
Mu kuma muna nan ƙaramar hukumar Keta, nan yankin Bilbil, Ɗan Juga, Ƙuncin Kalgo.
A wannan yanki kuke?
Mu kuma a wannan yankin muke. Kaga abin da ya sani ba dole ba ne mu sani, mu kuma abin da muka sani ba dole ba ne ya sani.
Haka.
To ka ji yadda abin ke zuwa.
To farko menene ke ya fara iske ki a wannan lokaci, duba da a wannan lokacin da kin ce abin da ya fara zuwa kina wannan gari?
Muna wannan gari, gaskiya abin da ya fara zuwa lokacin da aka kwashe mana dabbobi.
Dabbobin mijinki? Mai gidanki?
Da nawa ma.
Har da nakin kanki?
Da nawa ma, tunda kowa yana da shi.
Dabbobi awakai ko shanu?
Duka muna da su gaskiya, tumaki, awaki, shanu. Ka san ita dukiyar ƙauye dama ta tarawa ce, ba ta ka biya buƙatar ka ba ce.
Yau da kullum. Ba za ka ci ba.
Tunda buƙatu suna zuwa da dama.
Ba za ka sayar ba.
Amma muna nan dai muna ta tarawa. Sai ga mai tafiya da su ya zo, sun zo sun tafi da su gaba ɗaya.
Lokaci ɗaya.
Wallahi in ka ga tawagan nan, ni ban ga wanda zai iya taron wannan tawagar ba gaskiya da sunan wani abu.
Kamar zuwansu na farko kenan, su ne zuwansu na farko da kuka fara ganin tashin hankalin?
Farko da suka fara shiga mana garinmu ba.
Ke a lokacin dabbobinki za su kai nawa?
Gaskiya ina da tumaki, ina da awaki. Dan da aka zo ma suka ji halbi, bin mu suka yi ta yi da gudu dabbobin.
Su dabbobin?
To muna ta kanmu ba ta tasu muke ba gaskiya.
Za su kai nawa dabbobin da tumakin da awakin?
Gaskiya ko sa kaɗai gidanmu sa ya fi 10.
A ciki akwai naki?
Bayan gaskiya ba ni da shi. Na taɓa dai siye da ana ta sata na ce gaskiya a siyar mun.
Isa.
Aka siyar mun, ɗana shi kenan ɗaya zai je makaranta ne mai cefane ya tafi makaranta.
Da kuɗin san gaba ɗaya.
Eh, ni kuma na sai abin da nake so, na kashe kuɗina.
Kika ci kayanki?
To sai dai tumaki, gaskiya ina da tumaki.
Da yawa.
Gaskiya da yawa.
Kuma su ɗin suka zo suka kore su gaba ɗaya.
Ba a ban mun komi ba he raguna ina turka. An haifa min 'yan biyu ina turkansu, su biyu kaɗai aka rage.
Su ma wataƙila ba sa tare da wa'incan dabbobin.
Eh, su a cikin gida suke, su ko waɗancan an riga an fita da su kiwo.
Da ranar Allah ne?
Da la'asar haka mun idar da sallar la'asar da watan azumi. Muna ta shirin tuwon sallah.
Tuwon sallah ko azumi?
Sallah azumi.
Lokacin
Azumi 26.
Kin ga azumin ma ya kusa ƙarewa kenan.
Ya kusa ƙarewa gaskiya. To ran nan suka tafi mana da dabbobi ƙal garin nan, sun tafi da sa ya fi 1000 wallahi.
Ya fi 1000.
To ran nan mu dai suka fara shigowa garinmu. To tun daga ran nan mu ko ba mu huta ba. Har inda yau take wallahi ba mu da hutu.
To amma me ya faru ne haka? Na ga sai in ga kamar takaici ne ke damun ki ko menene?
Ya zan yi to tun da haka Allah ya so.
Da suka zo me ya faru, ya aka yi ne?
Da suka shigo?
Zuwansu na farko ɗin.
Ai ba su taɓa kowa ba zuwansu na farko, kuma ba sa son komi. Ko kana da yara in ka jawo ɗa yana bin ka yana kuka, sai a daka maka tsawa a ce dalla tsaya ki tsaya ki riƙe ɗanki. Ba mu zo don mu kashe kowa ba, kuma ba mu zo don mu ɗauki kuɗin kowa ba, dukiyoyinku dai na dabbobi yau su za mu raba ku da su.
Suke gaya muku direct?
Haka suke gaya mana, kuma waɗanda suka bar gari haka suka gudu duk muka fita sai suka dinga taro mu da mashin mu dawo mu yi kunu. In muka kai azumi to me za mu ci?
Su ɗin suke gaya muku?
Su suke cewa haka, mu dawo mu yi kunu. Kuma A'a, ba sa yi gaskiya.
To su suna azumin ne? A'a, to ai baki sani ba wataƙila.
Wasu ba sa yi, ga su suna ta shan mangwaro.
A lokacin da suka zo ɗin?
Sun ɗibo mangwaro suna ta sha, wasu suna ta shan mangwaro, wasu suna ta shan, kuma ka ji abin al'ajabi hada mata.
A cikinsu lokacin da suka zo ɗin?
Amma babu matar da aka kama.
Ma'ana ban gane har da mata ba. Matan a cikin ku koko?
A cikinsu dai.
Sun taho da mata?
Sun taho da mata. Kaga wata mata, kaga lallenta. Kai? Ai baka ga yadda ta ci lalle ba ɗaya wacce ta inda aka tsaya tana riƙe da albasa, farar albasa tana yankawa. Duk inda aka ɗan tsaya aka taru sai ta yanka farar albasa, ta yanka farar albasa.
Tana ci ne?
A'a, zubarwa take yi a ƙasa. Ita kuma waccan ɗayar duk inda aka tsaya sai ta ɗebi garin hannu ta zubar.
Menene garin hannu?
Hannu, ararraɓi.
Eh.
Shi take ɗiba ta zubar duk inda aka ɗan tsaya haka sai su taru. In suka taru suka taru wurin sai ta ɗibo a cikin leda, gari yayi zafi sai ta zubar. Ita kuma wannan duk inda aka tsaya sai ta ɗauko farar albasa ƙatuwa sai ta yanka da wuƙa, ta yanka da wuƙa, ta yanka.
Kuma kin ce ta ci kwalliyanta?
Ta ci ado, ni dai ita na gani, amma wancan ɗayan ma dai waɗanda suka ganta daban, amma ni dai wannan wacce ta ci adon tana saye da hijabi mai ruwan ganye ita na ganta ta ci ƙunshi hannu da ƙafa tana ta yanka albasa. Da yake bayan gidanmu kana hawa abun nan katanga ba ta da tsawo kana hange. To ni dai na ganta ita wannan, amma waccan ɗayar wacce aka ce ita kuma tana zubar da hannu da kake gaskiya ban ganta ba.
Ita baki ganta da ido ba amma dai an baki labarinta.
Eh gaskiya, to mashin ya fi 100 ai mutum uku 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 uku.
Kuma har da matan suka ɗauko suka goyo.
Har da matan, kuma matan nan ka sani ba wacce muka ga wani rauni ko a ce ta sauka ko a ce an samu matsala wata mata ta samu, ba wacce ta samu rauni a wannan tafiya.
A ce misali ta gajiya.
Ta gajiya ko ta sauka ko ta wani abu gaskiya babu ita.
To ku a lokacin kun fi mamaki ne musamman a ɓangaren su wannan mata wanda da su aka zo?
Haba to mu ta mamaki muke, ana bin mu harsashi kana ganin bindiga ko ina halbi. Ɗau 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 ɗau. Sai dai ka zo kamar za ka gudu sai ka ji cikinsu wani ya ce ke ki bar gudun nan ma haka nan kar ki je ki samu matsala. Kawai ki yi haƙuri ki koma, haka suke ce ma mutane. Ko namiji ne sai a ce maka kawai ka yi haƙuri ka koma dai za mu raba ka da dukiyarka.
Shanu da tumakai da
Shanu da tumakai. To sannan muna da tumakan a yanzu babu komai.
To amma a lokacin kafin su zo ƙauyenku, kuna da labarin sun fara zuwa wasu ƙauyakun ne a lokacin?
Eh gaskiya sun fara zuwa. Su ka gane in ana tashin hankali da su ba fa su sauka akan mashin.
Ba sa sauka akan mashin kamar?
Ba su sauka akan mashin. Duk inda aka kewaya da masussuka haka wasu na halbi, mutum biyu na halbi ɗaya na jan mashin haka suke.
To.
Kuma komi tsawon kunya sai su hauta da mashin su dire.
Duk tsawon kunya.
Duk tsawon kunya sai su hau da mashin su dire ko duk tsawon dutse da wuya ka ga an ce sun yi faci ko wani abu ya makamancin haka, a'a.
Mu koma ɓangaren abubuwa wanda kike ganin kamar su ne suka ta'azzara a wannan yanki musamman ke a ɓangaren ki.
Jami'in tsaro da kake ganin shi wanda ake tura shi wani wuri wallahi gaba ɗaya rayuwar shi a masifa take.
Me yasa zaki faɗa haka?
To kaga an kai mana jami'an tsaro kashi kashi. Akwai jami'an tsaron da aka kai mana su. Sai wannan yana nan suna nan suna zaune. Kasan su ma suna da uniform.
Su wa?
Su Suna da uniform ɗinsu.
'Yan ta'addan? Su 'yan ta'addan? Uniform da suke sakawa?
Da suke sakawa na sojoji ba.
Ok, suna saka uniform na sojoji.
Sosai ma za ka gansu da kayansu na
Eh, ba nasu ba dai suna saka uniform ɗin sojoji, kin ga ba nasu ba ne. Eh, ba nasu ba ne. Haka.
To sai sun je yawon su na da daddare sun je sun yo ta'addancin su sun zo ya cire kaya bai cire hula ba.
Shi wannan ɗan ta'adda.
Eh sai ya zo zai wuce. Sai jami'an tsaron mu su kuma inda aka aje su wani gidan mai ne haka.
A garinku?
Eh sai suka zo sai suka tare shi. Suka ce ya za mu sa uniform ka samu kaki kai kaki suka cire ƙwace hular irin hulan nan wacce take rufe ido.
Fesin cap. Fesin cap.
Sai ya ce ku bani hula suka ce ba za su ba da ba. Ya ce ku bani hula suka ce ba za su ba da ba. Kawai sai ya wuce ya tafi. Kaga su misali jami'an tsaron ai suna zaton a ran nan zai dawo karɓar hula ran nan suka kwana da shiri. To ba a ran nan
Ya ce masu zai dawo karɓi hula.
Ya ce su ba shi hula suka ƙi, su ba shi hula suka ƙi. To ai kaga a cikin ransu dai sai sun zaci a ran nan zai dawo karɓar hularsa ko da daddare. Ran nan suka kwana da shiri ba mai bacci, kwana biyu ba mai bacci yadda aka samu kamar kwana 8. Ka san Allah da ya zo karɓar hulan nan da mutanen shi mutum biyu ya fita.
Da mutum biyu ya taho karɓar hula.
Dare suka biyo, sai da suka yi musu tas, mutum biyu kaɗai ya fita wallahi.
A cikin jami'an tsaron.
A cikin jami'an tsaron nan. Komawa ga Allah dika ya fi komai kan wannan abubuwa.
To.
Abin da nake maka nufi kenan, komawa ga Allah ya fi komai akan wannan matsalar da kake gani tana tashi.
Ke wani ƙalubale ne kuke yawan samu a wannan guri?
To ka ga dai wani wanda ya mutu yanzu bai da rai. Wallahi sai mana shiga biyar.
Shi wa? Ɗan ta'adda ne?
Ana ce mai Shu'aibu ɗan Lukuti.
Ɗan ta'adda ne shi ma?
Ɗan ta'adda ne.
Sai muku shiga biyar zuwa ƙauyen naku?
Kamar yanzu ya mana biyu.
Eh. Misali a rana ɗaya?
Da halbi da komai. Kamar yanzu ya shigo sau biyu da mutanen shi.
Zai zo shi kaɗai? Eh.
Sai ya zo da mashin bakwai takwas, duk uku uku. A zo a shiga halbi.
A cikin garin naku?
A cikin garinmu a shiga halbi, a shiga halbi, a shiga halbi.
Shi a wannan lokaci idan ya zo me yake nema?
Komai. Waya, kuɗi, dabba, mashin, duk abin da ya samu ɗauka yake.
Kuma a rana ɗaya sai ya zo sau biyu?
A rana ɗaya sai ya zo sau biyar. Kaga kamar yanzu ya mana shiga biyu. To in ba a yi sa'a ba kamun azahar zai dawo. Wucewa azahar kaɗan zai dawo. Can la'asar ta wuce an ɗan saki jiki haka a nemi abinci a ci, sannan za ka ji ya shigo.
Kuma an gane shi shi ɗin ne dai?
Shi ne gashi mun san shi muraran muraran.
Sunan shi kika cewa?
Sunan shi Shu'aibu.
Eh, amma Yana da ƙiba kenan.
Amma ɗan Lukuti ake cewa. Ƙiba ne da shi, ƙato ne gaskiya. To wallahi sai ya shiga biyar. Ya ce kuma aka haɗu da tsohuwa za ta je ice, in dai tana da ₦10 kar a bari ta wuce, ya ce ma yaran shi.
Ita ma tsohuwar a karɓe.
Lokacin wannan ne lokacin duk inda za ka haɗu da su sai an caje ka tun daga sama har ƙasa, in kana da kuɗi a kwashe. In a cikin gida kake ya biyo ka, sai in Allah ya tsallakar da kai.
In dai kana da shi.
In dai kana da shi. To lokacin nan shi kuma lokacin muka yi zama da shi, shi ma ya mutu.
An kashe shi.
Mutuwa ya yi haka kawai, Allah ya ɗoro mai
Allah ne, Allah ya kawo sila aka shi ma ya mutun ko?
Ya yi kukan karnuka, ya yi na zakaru, ya yi na menene, ba abin da bai yi ba sannan ya mutu.
Wataƙila zaluntar Kafin ya mutu? Rashin lafiya kenan.
Rashin lafiya ya ta yi.
Kin ga to Allah ya fi ƙarfinsa ko?
To ka gani, ai shine nake ce maka wannan abun babu komai sai koma ma Allah. Sai
To amma a wannan lokaci idan zai caja mutane, kamar mace zuwa yake ya ce misali yana zuwa da mace ce wacce za ta caja mace?
Shi da kanshi yake caje ka duk inda ran shi ke so, amma ni dai gaskiya Allah bai taɓa haɗa ni da masifar shi ba.
Shi bai taɓa haɗa.
Sai dai na taɓa ganin shi sau biyu. Ya biyo wani mutumi mashin uku su tara, ya biyo wani mutumi, mutumin ya fara wucewa da gudu.
A mashin shi ma?
Da mashin ɗin shi sabo ya wuce da shi da gudu. Hankalin kowa ya tashi, ana nan sai ga su sun zo su uku. Mashin uku, mutum tara. Allah ya sa wannan na leƙo na gan shi.
Sun biyo shi.
Na ce ai wannan shi kuma wane ne? Aka ce shi ne
Shi ne ɗan Lukuti.
Shi ne ɗan Lukuti.
Allah ya raba mu da shi.
Ai ya ma mutu.
To zai je haɗu da Allah.
To shi ne haka ko bayan gidanka sai ya tare ka.
A bayan gidanka
Ka ƙara ɗaga ƙafa kana riga rana faɗi. Sai ya samu wani ya ce aje abin da aka samu a yi faka-faka a kawo.
A cikin gidanka misali.
Saboda shi baya rena arziki.
Yake faɗa.
Haka yake cewa. Ko ya tare ka a cikin gona kana noma ya ce in ka ƙara ɗaga fatanya kana riga rana faɗi. A je abin da aka samu a yi faka-faka a kawo, sauri yake, shi baya rena arziki. To shi ne aka kashe shi.
Ko ya mutu.
Ya mutu. Ba kashe shi aka yi ba, shi kan mutuwa ya yi.
To ai kin san a wannan abu ɗin da yake yi zai je ya taɓo wani bawan Allah.
To ka gani.
Kuma Allah yana son shi. In ya in ya sai ya sawo mashi masifa yana ji yana gani.
Shi ne nake Ai kuwa. Ai ko ɗan Lukuti ya haɗu da masifa tun da ya mutu.
Kuma kin ce ya mutu yana kukan.
Komi, kukan zakaru, na kaji, na me na me.
To amma bayan ya tafi kun samu sauƙi a garin?
Eh, an samu sauƙi. To ana nan an samu, bai riga ya mutu ba ma muka samu sauƙi. Sai wani shi kuma shi ma Kacalla ne.
Sunansa ka a to su me suke nufi ne da Kacalla Kacalla?
Babba, oga duka.
Ok, sai in ta jin a ce Kacalla wani, Kacalla wani.
Ma Kacalla ne, sai ya ce ya tuba, shi ya bari ba komi, kara da ice ya tuba, sai ya dawo ya koma can yamma da mu.
Shi wannan Kacalla?
Eh, to duk abin da ya
To shi Kacalla waye kenan sunansa?
Sunan mu dai bamu san sunan shi ba, amma sunan shi Babangida.
Eh, baban gida.
Eh, ya dawo.
Baban gida Kacalla.
Eh, sai ya dawo yamma da mu da matar shi da 'ya'yan shi da uwar shi, duk sai ya dawo yamma da mu. To da farko
Kuna daga wannan ƙauye naku kuna hangen ƙauyen su inda ya dawo?
A'a, ba ma hange, da ɗan nisa amma ba sosai ba. Sai ya dawo. To komi dare in aka ce gashi matsala ta samu, he ya bugo mashin ya biyo da daddaren nan. Muna ta jin daɗi, 'yan wani gari har suka yi ta dawowa garinmu, muna ta jin
Kamar yana kare garinku?
Yana kare gari. Dandanan ya sa aka mai sauka.
A garin naku?
Sauke Kur'ani, ya ce ya tuba ya daina, aka sauke.
Amma Hajjaju, kafin shi wannan Kacallan ya dawo wannan yanki, a wani yankin ɗan ta'adda ne sosai, amma daga baya ya ce ya tuba ya dawo area ku?
Gaskiya sosai yanda ake bayani.
To da ya dawo sai ya shigo gari ya ce ya tuba.
Ya ce ya tuba.
Ya dawo da mahaifiyarsa da masu da mata, eh.
matan shi. Da 'ya'ya duka ya dawo yamma da mu.
Ya sa kuka yi mai saukar Ƙur'ani a garin?
Ya sa aka yi mai saukar Kur'ani, aka yi mai komi duk, aka yi sadaka, aka yi abinci duk aka cici, aka yi komi.
Akan cewar Allah ya shirye shi.
Ya ce shi ya tuba, Allah ya shirye shi. Har ya sa mana abin nan sola a ƙaton masallacinmu da ake sallah.
Sallar Juma'a?
Sallah a wani ƙauye muke zuwa sallar Juma'a, ba mu da masallacin Juma'a. Babban dai masallacin wanda ake taruwa ake sallah ko da yaushe, ya sa mana sola haɗa garin duka. Ya sa babbar sola duka gari ya haske. Aka yi ta munna, aka yi ta munna. In ya zo sai ya kai fin ƙarfe 1 ana fira da shi da shi da tawagar shi, sannan ya tafi gida.